Yanzu haka nan annabi icen nan annabi shi annabinta ne, kuma rahaman da take samu saboda annabi ne. Wannan abin gashi, wannan wutan nan da yake haskawa saboda manzon Allah ne. Duk wani abu da ka sani, duk wani mahalukat, to shi rahama ne ga annabi Muhammadu. Wata annabi Muhammadu rahama ne a gare shi. Don haka nan mutum, jani, dabba, komi da ka gani gashi da ka gani ya tafi ne saboda manzon Allah. Da ba manzon Allah bai sai motsi ba. To mu je.
Wa kama wasafahu.
To shikenan, wa kama wasafahu, kaman yanda ya siffanta shi.
Li'annahu yuzakkihim.
Domin manzon shi ke sanar da su hikima.
Wa yahdihim ila siratin mustaqim.
To shikenan, kuma manzo Allah shi ke shiryar da su zuwa hanya madaidaiciya. Don haka nan manzo Allah shi ke da wannan, ba wanda wannan fa ba annabi ba. To mu je.
Wa bil mu'minina ra'ufur rahim.
Shikenan, bil mu'minina ra'ufur rahim, ƙarshen suratul Tauba ma kenan, a cikin laqad ja'akum. Bil nan masoyin nan nawa da ai ra'ufur rahim ne, shi mai jin kai ne ko mai tausayi ne. Ba wani wanda yake da wannan sifa ba annabi Muhammadu ba. Ba wanda yake da wannan sifa sai manzo Allah. To don haka nan yau da wannan sunayen a ce manzo Allah ya faɗa hadisi, wallahi za a soke hadisin. Tun za a soke shi, masu mu manzo Allah hasada wallahi za su soke shi, ba sai da wannan hadisin ba. Amma gundarin aya ne, baka isa ka ce ba haka ba. Da ka ce ba haka ba, ka kafirce, ka kafirta. To mu je.
Wa qad qala.
Hakika ya ce.
Fi sifatin ummatihi.
A cikin siffan al'ummansa.
Innaha.
Ya ce inna ummatun marhuma, ita al'umman manzon Allah al'umma ne wanda aka jikanta. Saboda mene? Saboda manzon Allah.
Ba'ala.
To kaga sashin waɗansu daga cikin al'umma suna jin wallahi ba ɗan garin nan ba ne, ba ɗan jihar nan ba ne, ba ma ɗan ƙasar nan ba ne, amma dai musulmi ne, yana cikin damuwa, bai da guzuri ya kanke mashi, ko bai da lafiya, yana ganin masallacin za a yi sallah sai maza ya shiga. Ana sallah zai miƙe ce, jama'a salamu alaikum, ni ga halin da nake ciki, ko ban da lafiya ne, ko ni matafiye ne, guzuri. Sai ga wanda ya ciro, wanda ya ciro ya bayar, kuma ba san shi ba fa. Kuma ko da ba musulmi ba ne, inda zai shiga wannan rigan, ya shiga rigar musulunci, ya shiga masallaci, ya miƙe ya ce la ilaha illallah, ni musulmi ne, ga halin da nake ciki, za ga a guje ake ciro kuɗi a bashi. Wata wasau bil sabri, wata wasau bil marhama. To mu je.
Ay yarhamu ba'aluhum ba'ala.
Eh, ai shine sashin su suna jin kan waɗansu sashi, wanda bai da shi, wanda yake da shi ya tausaya ma wanda bai da shi. Na'am.
Wa sallallahu alaihi wasallam rabbuhu ta'ala.
Na'am.
Rahmatan lil ummati.
Kuma don rahama ga al'umma.
Wa rahmatan lil alamin.
Kuma manzo Allah rahmatul lil alamin ne, kuma me jin kai ne lil alamina, ga talikan gaba ɗaya. Wa rahiman bihim, kuma mai jin kansu ne. To mu je.
Mutarahima.
Kuma mai so a jikan al'umma ne, mutarahiman kenan.
Mustaghfiran lahum.
Kuma mai neman gafarta musu ne, manzo Allah kenan. Ka gani, mustaghfiran lahum, mai nema a gafarta musu ne. Ba shine izlamu anfusahum inda ja'u fastaghfir wastaghfara lahum ar-rasulu. Kaga mai nema a gafarta musu ne. To mu je.
Waja'ala ummataha ummatan marhumatan.
Ya sanya Ya sanya al'umman nan al'umma ne wanda take marhumatan, abin jin kai.
Wa wasafaha bir rahmati.
Kuma ya mata siffa da rahama da jin kai kenan.
Wa amaraha sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci al'umman nan bitarahumi, da jin kai kenan.
Wa ansa alaihim. Wa asana.
Wa sana alaihi, kuma yayyabo a gare shi. Faqala, sai ya ce, inna Allah yuhibbu min ibadihi ruhama. Inna Allah, Allah yuhibbu min ibadihi ruhama, yana jin kan arruhama, masu jin kai, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Yau kana jin kan wani, Allah zai ji kanka.